Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ya ‘yan uwa masu albarka, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan lokaci. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu da ke YouTube mai suna Injiniya Ɗanjuma TV. Yau ma insha Allahu rabbi zan yi mana bidiyo ne akan TikTok. Yau kuma bidiyon namu zai yi magana ne akan shin dawa dawa kake so su riƙa yo ma message a TikTok ɗinka. Shin kana son kowa da kowa ya riƙa yo ma message kai tsaye, ko ba ka son kowa da kowa ya riƙa yo ma message? To don ganin yadda za ka saita wannan guri da yadda sai wadda ka zaɓa kanan su riƙa yo ma message, ku biyo mu cikin wannan bidiyo don ganin yadda bidiyon namu zai kasance. Amma kafin mu shiga cikin bidiyon, don Allah ɗan uwa, in ya kasance wannan shine halartar ka na farko a cikin wannan channel tamu mai suna Injiniya Ɗanjuma TV, don Allah ku daure ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana like, sannan ku yi mana comment idan kuna da wata tambaya ko wani ƙarin bayani ko kuma shawarwari. Sannan don Allah ‘yan uwa ku taimaka ku yi mana sharing na wannan bidiyo zuwa kafafe na social media domin ‘yan uwa su ma su gani su amfana. To da farko dai sai ka shiga cikin menu ɗinka ka buɗe shi kamar haka. Bayan ka buɗo cikin menu ɗinka, sai ka buɗo, sai ka lalubo application ɗin naka na TikTok. Sai ka tafi domin ka lalubo application ɗin naka na TikTok. Bayan ka lalubo application ɗin naka na TikTok, sai ka taɓa shi ka shiga kamar haka.
Ka sake tunani karkara ya banza, ka zo duniyar nan ka bar ta ba san shehu, ka yi asara zuwan ka ta zama baza. Katan bakatan ka zubar ka kwashe, ina girma babba bai cikan yara. Ina
Kamar haka. To yana buɗo ma fuskarsa kamar haka. Idan ka duba daga can sama ɓangaren hannun damanka, za ka ga wasu layuka layuka guda uku, a wata wayar kuma ɗigo-ɗigo ne, ɗigo ne guda uku, sai ka taɓa su ka shiga kamar haka. Yana buɗo ma fuska kamar haka, kamar dai yadda muka saba, zaɓi na can ƙarshen ƙasa idan ka duba daga nan ƙasa shine setting and privacy, sai ka taɓa shi ka shiga kamar haka. To yana buɗo ma fuska, a cikin zaɓi na biyun nan sai ka taɓa wannan zaɓi na biyu shine privacy, ka shiga kamar haka. Yana buɗo ma fuskarsa kamar haka, sai ka yo ƙasa. Bayan ka yo ƙasa, gashi nan za ka ga an rubuta direct message. To sai ka taɓa wajen wannan direct message ɗin ka shiga kamar haka. Kana shigowa cikinsa kamar haka, gashi nan za ka ga allowing direct message from, sai ka taɓa ka shiga kamar haka. To kana shigowa cikinsa haka, za ka ga gashi nan da zaɓuɓɓuka guda huɗu. Direct message, who can send you message, dawa dawa kake so su riƙa aiko ma da message. Na farko aka ce everyone can send you direct message. Shin kana son kowa da kowa ya riƙa turo ma da saƙon message a cikin TikTok ɗinka? To idan har kana son kowa da kowa ya riƙa turo ma saƙon message a cikin TikTok ɗinka, gashi nan sai ka taɓa wannan na farkon. Za ka ga wannan jan da ke a na biyun nan ya dawo kansa kamar haka. Idan kuma ba ka son kowa da kowa ya riƙa yo ma message, gashi nan shine aka ce suggested friend, shine followers you follow back and people you may know. Shin waɗanda suka yi following ɗinka su ne kurin kake so su riƙa yi ma message, sai kuma waɗanda ka sani, ma'ana daga cikin abokananka? Idan su ne ɗin, to gashi nan sai ka zaɓi zaɓi na biyu, shine kamar haka, gashi nan da wani alamar jan nan a kai. Idan kuma ba haka ba, sai aka ce a zaɓi na uku friend, iya kawai abokananka ne kake so su riƙa yi ma message, shine followers you follow back. Iya kurin waɗanda suka yi following ɗinka. Shin su followers ɗinka kenan, su ne kurin kake so su riƙa yi ma message? Idan ka yarda su kaɗai ne kake son su riƙa yi ma message, to sai ka taɓa ka shiga kamar haka, za ka ga jan nan ya dawo kansa daga nan ɓangaren dama. To shine ka zaɓi zaɓi na uku kenan. A zaɓi na huɗu kuma shine aka ce no one, ba ka son kowa da kowa ya riƙa yo ma message, shine no one can send you direct message. Ba ka son kowa da kowa ya riƙa turo ma direct message. To idan har ba ka son kowa da kowa ya riƙa turo ma direct message, to sai ka taɓa Wannan circle ɗin kamar haka, za ka ga wannan jan ya dawo kansa kamar haka. To shi kenan, ka riga ka zaɓi zaɓi na huɗu. To ya danganta da ra'ayinka, idan kana son kowa da kowa ya turo ma, sai ka zaɓi na ɗaya, idan ba ka son kowa da kowa ya turo ma sai iya waɗanda suka yi followers ɗinka, sai ka zaɓi na biyu. Idan kuma followers ɗin naka kurum kake so su turo ma, to sai ka zaɓi na uku. Idan kuma ba ka son kowa da kowa ya turo ma message ɗin kai tsaye, to shi kenan, sai ka zaɓi na huɗu. To ya ɗan uwa mai albarka, wannan shine bidiyon da nake so zan yi mana. Dan Allah ɗan uwa, idan ya kasance shi wannan shine karonka na farko na halartar wannan channel tamu mai suna Injiniya Ɗanjuma KTV, dan Allah ku daure ku danna mana subscribe domin sannan kuma ku danna mana like, sannan kuma ku yi idan kuna da comment ko shawarwari sai ku ajiye mana a comment section. Sannan dan Allah 'yan uwa ku taimaka ku yaɗa mana wannan bidiyon ta hanyar yin sharing zuwa da kafafen sada zumunta kamar irin su Facebook, Twitter, Instagram da sauransu domin 'yan uwa su ma su gani su amfana. Ku biyo mu a cikin bidiyo na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.